Bismillahir Rahmanir Rahim. Waɗannan Fityanur Rahman, taken da aka ba su kenan. Yara ne da iyayen suka musulunta a ƙauyuka daban-daban daga ƙananan hukumomi daban-daban. Sakamakon laccar da malaminmu Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi shekara 3 da ta gabata, aka samu gagarumar gudunmawa yayin da aka tallata wannan abu a Sunna TV na miliyoyin kuɗi da ya ɗauki harkokin da'awa ta wannan ƙungiya, da wannan ya sa aka ci gaba da wannan tsari har zuwa shekara ta bana. Kimanin sati ɗaya da ya gabata aka sake zakuɗo su da zaƙulo su daga ƙauyukansu don ci gaba da wannan aiki. Akwai su daga ƙauyuka daban-daban, wasu iyayen sun musulunta, wasu iyayen suka ce tunda dai karatu ne, ko da su ba su karɓi kalma ba, a dai zo a basu muga ya abin zai kasance. Mai yiwa a musulunta, mai yiwa kuma a alhamdulillahi. Balle ma duk wanda ya karanta Alkur'ani, ba mu taɓa samun wanda ya koma shi bai ci gaba da musuluncin ba. Mun nemi malaminmu da ya shigo tsakiyarsu don su sami wato alfarmar kasantuwa tare da shi, ko malam ya ji wannan abu da za a ce shi ne ya shuka wannan alheri, yau gashi wasu ma sun sake ci gaba da shi, kuma cikin sati guda sun fara a iya karatun Alkur'ani. Za mu roƙe su su fara karanta masa ɗan abin da suka fara koya na Suratu Fatihatul Kitab, Fatiha. In muka fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai a fara ɗaya, biyu, uku, alhamdu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na san ba za ku so a ce malam ya fita cikinku bai ce kalma ɗaya ko biyu ba, ko?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da wannan ni'ima da ya ni'imta ku da ita, ya ni'imta iyayenku da ita. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya inganta imaninku, ya inganta musuluncinku, ya sa ku zamo masu amfani a cikin al'umma, ku zama fitila a cikin garuruwanku. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da al'ummu masu yawa ta hannunku, waɗanda suke tsaye akan wannan aiki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu kyakkyawan jagora. Hakanan duka waɗanda suke sa dukiyarsu da ƙwaƙwalwarsu da shawararsu wajen tafiyar da wannan al'amari, muna fatan Allah ya karɓa daga gare su, Allah ya saka musu da aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu gaba ɗayan mu a gidan aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya tashe mu a cikin tutar annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Wa hasuna ula'ika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.